إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Haka dai.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Jazakallahu khair. Barakallahu fik. Insha Allah.
Allah ya ƙara maka albarka.
Amin.
Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka gabatar cewa gobe insha Allah 9:30 muna gayyatar wanda ya samu gayyata da wanda ma bai samu gayyata ba a nan Sarki Event Center ƙarfe 9:30 malam zai fara program a gurin na walimar yayi wani yara insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka za mu miƙa abun bayani zuwa ga malam. Allah ya buɗe masa kirjinsa, Allah kuma ya ba mu ikon amfana da abubuwan da za mu ci daga gare sa.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم وتبريكاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari na Jos a jihar Plateau, a wannan masallaci, masallacin Masjid Ibn Umair radiyallahu anhu, a wannan unguwa ta Dawakin ina ne? Filin Sukuwa. Filin Sukuwa. Ina farin ciki ƙwarai da nuna wa Allah godiya ta musamman da ya mana arziki na haɗa fuskokinmu a wannan wuri, ba don komai ba lil ukhuwa islamiyya wal mahabbatu fi ma bainana wa li tazkiri anfusina amma yahummuna fi hayatina ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, saboda mu tunatar da kanmu akan abin da yake mai muhimmanci kuma zai amfane mu a duniyar mu da lahirar. Ina cike da farin ciki ƙwarai da kasancewar mu a wannan majalisi amma a hadarci fadilat al-doktor al-hafiz الشيخ المبجل نزيفي يونس، نشهد الله تبارك وتعالى أننا نحبه في الله. هذا الشخص، هذه الشخصية الكبيرة المحترمة المبجلة، والله أنا أحبها في الله، وأنا أسأل الله أن يشهد على هذه المحبة وأن يجمع بيني وبينه وبينكم أيضا في الجنة الفردوس الأعلى. Ina ƙauna wannan bawan Allah sosai, kuma rajul muhtaram, ba sai na muku bayani ba, kun fi ni sanin tsadarsa, amma ni ma na san abin da ba ku sani ba. Na ji daɗi ƙwarai da ya kasance a wannan majalisi yana tare da mu, ya daɗa haskaka wurin wallahi. Waɗannan mutane da muke kyautata musu zato cewa na Allah ne, akwai daɗi ƙwarai lokacin da za a yi magana Allah an yakunu bi hauzatina. Wa ana asta'zir an atakallam ma hadaratikum, ana astahi an atakallam amamakum. أقدم الميكروفون إليكم يا فضيلة، تتفضلوا معنا.
Ya wallahi na zo jin wa'azi ne.
Ai kaji da wannan kai yaƙe mu wallahi, da wannan tawadu'un. Kaji me ya ce? Wallahi ya zo jin wa'azi. Allahu akbar, Allahu akbar, razaqakum Allahu al-ikhlas. To amma dai zan yi dan karambanin da zan yi, in na gama kuma insha Allah ta'ala za mu yi sha'awa, kuma muna so nastafid min ulumikum al-jamma insha Allah. Ba'da idnikum, ba'da idnikum. Jazakallahu khair, shukran. Wannan magana ina faɗa ta tsakanina da Allah, dinullah biha hadhihi al-kalima allati qultuha. Allah ya ƙara mana ƙauna saboda Allah. Zancen da zan yi bai da tsawo, gajere ne, amma ga malam nan na san zai faɗaɗa abin da zai faɗaɗa. Magana ce zan yi guda ɗaya akan maganar Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, almajirin Ibn Taymiyyah. Malaman duniya da suka haskaka duniya da iliminsu, nasun tallaqu duniya wa khafu fitana, nazaru fiha falamma alimu annaha laysat bihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu sa'ir al-a'mali fiha sufuna. Ibn al-Qayyim, kuma adrakum Ibn al-Qayyim yana daga cikin malamai da suka saki duniya suka rabu da ita, Allah kuma ya dawwamar da khallada Allah Tabaraka wa ta'ala dhikrahu ila abadil abidin. Ibn al-Qayyim yayi wa musulunci hidima, Ibn al-Qayyim yayi rubutu, Ibn al-Qayyim yayi dalibta a gurin malaminsa Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim an kai lokacin da za a ce Ibn Taymiyyah ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce, kamar yadda ake cewa Bukhari ya ce, Muslim ya ce, ma'a anna Musliman kana tilmizan lil Bukhari, duk da cewa Muslimu almajiri ne na Bukhari. Wani darasi za mu ɗauka a nan gurin? Zai iya yiwuwa ashe ɗalibi Allah ya bashi wani haske kamar yadda ya ba wa malaminsa. Zai iya yiwuwa Allah ya ba wa ɗalibi haske watakila sama da wanda ya ba wa malaminsa. Zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa. Waɗannan mutane malam ba su da manya-manyan masallatai irin wannan da muke ci. Wallahi har Ibn Taymiyyah ya mutu bai da wannan. Idan aka nuna maka halkarsa a Sham inda yake zama yake ba da karatu a cikin shekarun da ya zauna a gurin, za ka yi mamakin wurin. Ibn al-Qayyim ba su da manya-manyan masallatan Juma'a, ba su da kaza da aka ƙayata su aka musu aka musu. Ba su da kudade a hannunsu, ba su da matsaba'a ta buga littafi. Ina so ku lura da wannan. Ba su da inda ake ba su kudade ake musu ake musu. Ba su da motocin hawa, ba su da jiragen hawa. Amma har yau mun kasa karance littattafan da waɗannan malamai suka rubuta, mu karanta kawai har mu mutu, wala Allah ba mu san wasu littattafansu ba. Bal ma akwai littattafansu da duk ƙasar mu gaba ɗaya ma babu su. In za ka nemi wani littafin na Ibn Qayyim sai ka neme shi ka rasa.
Sai ka tafi duniyar ilimi can inda ake yin ta ka samu. To wai me yasa? Wannan wani zance ne mai zaman kansa. Ina fatan su shek ɗin sun samu dama wata rana za su yi muhazara mai zaman kanta akan waye Ibn Qayyim, a ji rayuwarsa, dan da rayuwar salaf, yi wa mutane bayanin rayuwar magabata, malam da shine zukatanmu suke samun haske kuma muke gane ga ainihin hanya da ya kamata mu bi don mu samu nasara a cikin da'awarmu da kuma karantarwa. Kan na cika ku da surutu in kai ku wani gurin da ba shi nake so in je ba. Ya yi wata magana ne akan wannan rayuwar da ake yi, akan mutuwa da rayuwa. Gaba ɗaya lakca ta za ta ƙare ne akan mutuwa da rayuwa. Ya ce rayuwa ɗabaƙa uku ce. Rayuwa, duk wani ɗan adam da ka sani zai yi rayuwa uku ne. Alhayatu ad-dunyawiyya wa hiya al-ula, rayuwar duniya, wal hayatu al-barzakhiyya, rayuwar barzakhu, wa hiya as-saniya, wal hayatu al-ukhrawiyya, da kuma rayuwa ta lahira, wa hiya al-akhira, lidhalika summiyat bi al-akhira, al-akhira. Duk wani ɗan adam wanda aka busa masa rai zai waɗannan, zai mururi akan wannan hanyoyi guda uku. Zai yi rayuwar duniya, Allahu a'lam da adadin shekarun da aka bashi, ko da yawa ko kaɗan. Zai yi rayuwar barzakhu, galiban rayuwar barzakhu an fi daɗewa a ciki in ka kwatanta ta da duniya, saboda tun da aka yi duniya ake mutuwa. A yanzu haka akwai mutanen da suna rayuwar barzakhu suna jiran a tada kiyama ne har yau ba a tayar ba. A lokacin da kake buri, kake tarawa, kake kullawa, ka manta za ka mutu, ka manta akwai wasu suna kabari sama da shekara 1000 suna kwance suna jiran a tada ikama, ai maza a tada kiyama. Kai baka ma je barzakun ba, ka manta, miskin da'if, ka san shekara nawa za ka yi a cikin ƙasa kafin a tada kiyama? Ba ka ma wannan tunanin. Ina babanka yau shekararsa 40 a cikin ƙasa? Ina kakanka yau shekararsa 80 a cikin ƙasa? Ina kai, ina waɗanda suka fi kowa gata, annabawan Allah da manzanni? Ina Adamu, ina Idrisa, ina Nuhu, ina Ilyas, ina Shu'aib, ina Salihu, ina Musa, ina Haruna, ina Isa, ina Muhammadu, ina sallallahu alaihi wasallam, alaihi wassalatu wassalam. Duk wasu na can suna kwance suna wata rayuwa ne, har yanzu ba a tafi lahira ba. Ai lahira lokaci ne ake zuwan ta ai. Duniya daban-daban ake zuwanta, barzaku daban-daban ake zuwanta, lahira kuma duf'atan wahida, lokaci ɗaya kowa da an fura kafan nan gaba ɗaya kowa zai hallara a wuri. Kuma a ɗauko wani abu ya faɗi, kuma ba wanda ya isa ya ƙi zuwa. Kowaye da ka sani wallahi sai ya je. Yau da wani zai ce ba zai je ba, an ɗauko shikenan khalas. Shukran. Da wani zai ce shi ya ƙi yadda ba zai je ba, bai isa ba. Da arne da kafiri da musulmi da kowaye ma, da mumini da fasiki da kowaye, ba wanda ba zai je ba. Kowa sai ya je. Ba wanda ba zai je ba. Allah ne ya yi alkawari kuma ya rubuta sai an je ɗin. Ya rage gare ka, ka shirya ko baka shirya ba. Za mu zo gaba-gaba insha Allah ta'ala inda lokacin ya bar mana. ‘Yan uwana, me ne rayuwar duniya? Me rayuwar duniya? Rayuwar duniya ita ce rayuwar ibtila'i. Wallahi ba ta da daɗi. Ana uqsimu billah, rayuwar duniya ba ta da daɗi. Daɗinta shine zikrallah, ambaton Allah da yin addinin Allah.
Da biyayya ga shari'ar Allah. Duk wanda ya ce maka yana jin daɗin rayuwar duniya, ƙarya ya maka in bai bi Allah ba. Rayuwa ce ta ibtila, rayuwa ce ta gwaji, rayuwa ce ta jarrabawa. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa la budda lil insani an yamurra biha. Dole ne sai mutum yayi mururi, sai ya bi ta kan rayuwar duniya, ko da ku saƙon ɗaya ne, ko da ku a cikin cikin mahaifiyarsa yake dai, ya zo da rai ko bai zo da rai ba dai, rai uwarsa ta rayu a duniya. Da daɗi ko ba daɗi, an shirya ko ba a shirya ba. Menene ibtila? Yawmun laka wa yawmun alayk. Wata rana taka ce, wata rana kuma a kanka take. Wata ran da daɗi, wata ran ba daɗi. Kar ka taɓa tsammanin ɓacin ran nan da kake wai kai ɗaya ne. Kar ka taɓa tsammanin jin kuncin nan da damuwa akan wani abu kai ɗaya ne. Ni ma ina ji, malam ma yana ji, haƙuri muke, kai ma kana ji. Sunnar rayuwa ce. Kana zaman zaman ka zaka ji an ce wani masoyinka ya mutu, ya zaka yi? Ko wanda kake ƙaunarsa ba ka son ya mutu kuma ya mutu, kuma Allah bai shawara da kai ba. Kana zaman zaman ka zaka ji an ɗora maka wata asara. Haka kurin kai dai a tunaninka ba abin da kai wa Allah a tunaninka, amma Allah ya tafka maka asarar da ba lalle har ka mutu zaka iya maidawa ba. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Ubangijin da ya halicce ku, ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa don ya jarrabe ku ne. Kurin an halicci rayuwa don ibtila, kurin an halicci mutuwa don ibtila, idan jarrabawa a gwada ku. Wai waye zai kyautata aiki a cikin ku? Ina masu shirin kyautata aikin? Waye yake cikin ahlul ihsan? Yusinuna ila anfusihim wa yusinuna ila rabbihim. Suna kyautatawa kansu, suna kyautatawa ubangijinsu. Kenan ka sani a matsayinka na musulmi, in kana so ka samu sauƙi, ka yadda duniyar nan wata ran da daɗi, wata ran ba daɗi. Duk yanda ka kai da matsayi kuma a wajen Allah, wallahi wata rana sai ranka ya bace, ka ji ba daɗi. Yau muna da wanda ya fi annabi Muhammadu? Wallahi ba mu da shi wanda ya fi shi sallallahu alaihi wasallama. Amma ya waye gari wata rana a ɓata masa rai kuma a cikin gidansa, cikin iyalinsa. Ta kai ga har annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ƙaurace iyalinsa wata guda, wata guda ba alaƙa ta auratayya. Ya tafi ya bar su matan, abin da suke nema na kusanci da shi babu, yana ladabtar da su. Wannan annabi ne. An shirya masa a halakar da shi. Yahudu da yake zaune da su da zaman amana, ku je ku karanta kisar Banu Nadir, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, waɗannan kaba'il ɗin da annabi ya zauna da su, irin makru da suka ta shishirya masa, su hana shi bacci, su hana shi, su hana shi, su hana shi, su hana shi. Yana neman su fahimta, yana neman su gane, su kuma suna neman su halakar da shi. Ma annahu nabiyullah, duk da cewa shi annabin Allah ne aikake daga Allah, wa rasulullah. Suka kira shi wata rana da sunan za a tattauna. Bayan an yi sulhu, ai bayan an zauna, ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba, ba za mu zubar da jinin ku ba, ba za ku zubar da jinin mu ba. Ku muna gaya muku za ku zauna a garin Madina, kada ku haɗa kai da wani kafiri a waje ku zo ku yaƙe mu, ba za a yi ba. Mu ma ba za mu yaƙe ku ba, kuna zaune a nan, sai dai mu fita mu je mu yaƙi wasu, amma ku muna tare da ku. Kun yarda? Suka ce sun yarda. Kada ku ɗauki sirrin mu ku ba wasu kafirai. Kun yarda? Mun yarda. Kada a haɗa kai da ku, ko da ba ku ɗau makami ba, amma ku nuna wani abu da za a cutar da mu. Kun yarda? Mun yarda. Mu zauna zaman amana. Suka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je unguwarsu ya zauna haka da shi da Abubakar yana tare da shi.
Ashe sun shirya sun tanadi wani makeken dutse ƙato a sama, cewa su suna can gefe suna tattaunawa da shi, yana magana suna magana, za su sa wasu su an gizo masa dutsen daga sama ya niƙa shi ya halakar da shi. Iya zama mala'ika Jibrilu ya ce taso zo. Ya tashi ya ɗan miƙe kamar zai je kama ruwa, ya sanar da shi cewa an shirya za a halakar da kai. Kaga sun karya alƙawari. Wannan yana daga cikin sababin da yasa aka yaƙe su. Annabi ya shiga damuwa akan wannan. Wannan misali ne ɗaya a cikin da'awa. Kenan da'i hatta mai kira zuwa ga hanyar Allah, wata rana dole ya gamu da bacin rai a cikin da'awar, dole ya gamu da damuwa a cikin da'awar. To shi ɗan kasuwa fa sai a ƙyale shi, ma'aikacin gwamnati ba sai a ƙyale shi. A cikin iyalinka za a jarrabe ka da fitina, a cikin 'ya'yanka za a jarrabe ka da fitina. Duk yana cikin wa balawnahum bil hasanati was sayyiati, mun jarrabce su da kyawawa da kuma munana. Amma duka dai ƙarshen saƙon shine, shin za ka yi haƙuri? A tasbirun wa kana rabbuka basira. Za ku yi haƙuri, Ubangijinku yana kallon ku abin da kuke aikatawa. Duniya ita ce wannan gida da ta ginu akan samu da rashi. Ka fahimci wannan. Jan na gaya maka ranka zai iya baci, za ka iya farin ciki. Yanzu kuma ina son gaya maka a wannan duniyar ita ce gidan da take ta ginu akan al'adarta a samu a rasa. Kuma Allah bai yi alkawarin iya nacinka wato gwargwadon tsananin neman ka iya samun ka ba, bai yi wannan alkawari ba. Rabo ne kawai da aka zo arziki sai aka zubo shi daga sama. Wanda ya samu ya ɗiba da yawa shi kenan, za ga yana da shi da yawa. Wanda kuma aka zo an kwashe ya zo daga ƙarshe kaga sai ya ɗebi kale. Kowa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, kowa Allah shi ya raba masa. In kaga ka samu, Allah abin da ya rubuta maka kenan. Kuma Allah bai yi alƙawari cewa zai sa ka kafa kowa wadata ba. In ka ji wannan ka yaudari kanka, ma cewa ka yi imani da Allah. Bal ma idan ka duba tarihin salaf magabata na ƙwarai, sai ka ga wani lokacin waɗanda suka bi Allah suka kama Allah sun gamu da jarrabawa da yawa. Kana tsananin bin Allah, ka waye gari baka da abin da zaka ci a gidanka. Haka duniya ta gina. Kai ne azumin nafila an ce kai kana yi, kai ne karatun Qur'ani yi kake kana sauka kana dawowa ko ka ma haddace shi. Duk waɗannan abubuwan kana yi, amma wallahi zaka waye gari kuɗin makarantar ɗanka ba za ka iya biya ba. Ga wani fasiki can, ga wani fajiri can, ga wani mai neman maza can, ga wani ƙazami can, shi kuma duk abin da ya taɓa kuɗi yake kawo masa. Ibtila linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Waye zai yi haƙuri? Zaka samu, zaka rasa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi rayuwar yunwa, yayi rayuwar talauci, yayi ɗinka maho faci a rigarsa, ya saka riga wacce take ba mai tsada ba. An kawo masa kyauta ta alkyabba, wannan riga wani sarki ya kawo masa kyauta tunda ba a bashi sadaka. Ya ce ya Rasulullahi, a matsayinka na annabi, saboda kana yin baƙi, ka ɗauka ka saka in kai baƙi. Da ƙarshe kyautar da ita. Ya saka ta a sallah, alayhi salatu wassalam. Yana sallah, aikin jikinta ya ɗauki hankalinsa, yana yin ya cire ta ya bayar da ita. Ya ce ba ta gushe ba wannan riga tana damuna, tana ɗaukan hankali na a sallah, na daina sallah da ita. A matsayinsa na annabi kaga sai da aka ba shi riga. Hadisi ya inganta yana zama wata ɗaya wata biyu ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Tukunya dai a ɗora ta da sauran a sa wuta, a sa abinci a tuƙa mata su. Yana da mata 10. Yanzu mata annabi ba su yi haƙuri ba? Sun yi haƙuri. To kai me yasa mata ka bata haƙuri? Ke hajiya me yasa ke baki haƙuri?
An tambayi na Aisha, yaya kuka yi irin wannan rayuwa? Da me kuke rayuwa ba ku mutu ba? Ta ce illal aswadaini, abu guda biyu muke rayuwa da shi, da dabino da ruwa. Mu sha ruwa mu cika cikinmu, sai mu ɗanɗa mu dabino ɗaya biyu mu saka. A share wannan lokaci. Manzo Allah ya ce idan na samu na yi wa Allah godiya, in ban samu ba in daɗa komawa ga Allah in ce ya bani. Kai, ta kai ga manzon Allah a wannan rayuwar da kake gani ta duniya, na ce maka jarrabawa ce. Da ya bar duniya fa sai da ya tafi da bashin kwanon abinci kwano 30, mudu 30, kwano 30 ya karɓa bai biya ba, an ba da jingina. Aka ba da jingina. Me jingina? Ka karɓo abu ka ba da wani kayanka a matsayin jingina saboda tsabar baka da kuɗi. Annabin Allah, manzon Allah ya ci bashi a wajen wani Bayahudi, hadisin Imam al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad. Suka yi alkawari da shi, bashi fa, rayuwa, ibtila. Yace ba ni da shi, ka taimaka min da aro. Ashe hatta annabi sai ya rayu da kuɗi. Kuɗi larura ne. Ya je ya karɓa, suka yi alkawari, zan biya ka lokaci kaza. Bai da shago annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da kamfani annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da kaza. Yana rayuwa ne akan wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. An kyautar da duk abin da ake da shi na baitul mali. Ba Yahude, saboda yahudanci irin nasa, lokaci bai yi ba na biyan kuɗin nan, kawai ya yanko jiki ya taho. Ya riƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gatansa. Ya ce maganar da muka yi na kuɗina ita ta kawo ni, a bani kuɗina. Manzon Allah ya ce da shi, a ai wa'adin bai zo ba, ai lokacin bai zo ba. Ya ce na fasa, ka bani kuɗina kawai. Ya ce to bani da shi. Ya ce to a bani kuɗina. Sai fara gaya masa magana, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito cikin Al-Adab al-Mufrad. Yana fara magana, sahabbai suka ji, suka zo za su buge shi, za su ladabtar da shi. Ya za ka rinka gaya annabi magana don ka ba shi rancen kuɗi? Ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina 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 ina. An yi lokacin babu, duka babu. Suka zo za su yi masa ba daidai ba. Ya ce la da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, duk wanda yake da haƙƙi a kanka ka riƙe masa wani abu, yana da dama ya faɗi magana a kanka. Ni ne nake da bashi na karɓa hannunsa ban biya shi ba. A lokacin aka kararrauta, aka je aka nemo ya za a je a biya ba Yahudi, aka biya shi. Yanzu bai haƙuri ba, ya yi haƙuri. Mun karanta duka a cikin hadisi, matan sukan ce wani lokacin zai zo ya ce akwai abinci a gidan nan, a ce babu. Ya ce idan inni sa'imun, na ɗauki azumi. Mutum ya zo gidansa yana neman abin da zai karya, a ce babu, ya ce to ni na ɗau azumi. Me yasa ba za mu tarbiyyantar da kanmu da haƙuri da wannan rayuwar ba? Me yasa wani zai je kashe wani don ya karɓi kuɗi? Me yasa wani zai je ya ɗauki bindiga ya fashe da makami don ya samu kuɗi? Me yasa wani zai je ofishin gwamnati yana cin haram don ya samu kuɗi? Me yasa wani zai rinka zaluntar mutane yana karɓan kuɗin sa yana cinyewa don ya samu kuɗi? Wa ya gaya maka wannan rayuwar za ka yi ta ne kullum 100%? Wa ya gaya maka? Wallahi ko wanda yake da shi, sai dai in bai zai gaya muku ba, akwai lokacin da zai waye gari cikin kunci. Ku ɗauki sunnan annabi a matsayin darasi, ku ɗauki rayuwar manzon Allah a matsayin darasi. An turo shi ne ya yi rayuwar don ku koyi, don ku samu sauƙin rayuwa. Za ka rage wa kanka wani high percentage na hawan jini inda kana karanta irin wannan tarihi. Ba za ka gigita kanka ba saboda ka rasa kaza. Waye ce maka dan ba a baka ba Allah baya son ka ne? Waye gaya maka? Kuma waye gaya maka duk wanda yake da kuɗi shine Allah ya fi son sa? Waye gaya maka? A ina ka karanta in Allah yana son ka ya fi son ka ne yake baka mulki da sarauta? Waye gaya maka? Allah yakan ɗauki mulki da sarauta ma Ya ba wanda baya so. Nawa ne waɗanda Allah baya son su kuma ba sa son Allah, kuma Allah ya ba su mulkin kuma ya ba su sarauta? Wannan ba shine ma'aunin cewa Allah yana son ka ko baya son ka ba. Haka annabi yayi haƙuri alaihi salatu wassalam. Haka manzon Allah ya kai zuciya nesa alaihi salatu wassalam. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyyantar da sahabbai akan ihtimal, ɗauka da juriya. Da haka wallahi ka fahimci wannan rayuwa, rayuwa ce da take cike da damuwa, take cike da matsi, take cike da, take cike da, take cike da. Akar makallawa kun karanta mana, kun koya mana. Bawan Allah ya taho daga ƙauye ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama rigarsa ya murɗe wuya fa. Ka duba matsayin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ya shaƙe wuyansa, ya ce ka bani fi malillah min malillah ila min mali abik. Wannan ba drama ba ne, ba wasan kwaikwayo ba ne, ba comedy ba ne, reality ne. Ya shaƙe wuyan annabi, ka bani a cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazan ka bai zagi annabi alaihi salatu wassalam. Laifinsa kawai shi shugaba ne, tunda shi shugaba ne shine muwazzi'a, shine mai rabawa. Ya gama shakar annabi, annabi ya ce sake ni. Wannan fa a gaban sahabbai za su yi wani abu, ya ce a ku ƙyale shi. Ya tashi ya shiga gida, ya ce musu don Allah akwai wani abu ne? Ga wani ya zo neman taimako. Aka buga, aka buga, aka buga, da ƙyar aka samu dinari ko dirhami ɗaya, waya ɗaya. Ya ce ku taimake ni ku bani. Aka taimaka aka bashi. Ya je ya ɗauka ya ba wannan mutumin. Ko ya ce ya gode Allah ya saka da alkhairi bai faɗa ba. Ya kama hanya ya tafi. Annabi ya ce to zo. Ya zo ya ce to wannan shakar wuyan da kai mini, to ai sai kuma in rama, tunda na kuɗi ka zo nema kuma na baka, to ni kuma murɗe min wuyana da kai, to shi mai amfaninsa ya za a yi? Wuyana da ka murɗe min, to yanzu ya za a yi? Zan rama. Sai shi ah, to ai mu an gaya mana cewa kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baka yin sakayya da mugun abu, duk abin da aka maka marar daɗi baka ramawa da shi. Yace je ka. Dan Allah bai yi haƙuri ba. Yanzu wani a matsayinsa na munqidul umma, mai kuɓutar da al'umma min ad-dalal, daga bata, ra'isuha mu'addibuha idza wajad. Yau ga wani ya zo ya sha kwalarsa akan ya bashi, ya masa ba daidai ba. Haka suka yi ta haƙuri, haka suka yi ta haƙuri. Umar ibn Khattab shi ma yana da kissa haƙuri da ibtila'i da jarrabawa in kana da mulki. Wannan kuma masu mulki da sarauta dole su rinka karanta wannan, su rinka karanta sunna don su san cewa sunna ta ba su hanyar rayuwa mai kyau. Wani bawan Allah ya zo ya nemi izini, kamar yadda hadisi yana nan cikin Riyadus Salihin, Imam Nawawi ya kawo shi, babu sabr. Yace wane kana da wajaha daga waje, kai dan fadar Umar ne, don Allah ina so ka ce ina son ganin Umar, zan yi magana da shi. Yace ba damuwa, tunda kai dan dan uwana ne zan baka dama. Wannan yake nuna cewa ashe zai iya yiwa ko mai mulkin musulunci ne wata rana ba kowa ne zai iya ganin sa ba. Idan adalci irin na mulkin Sayyidina Umar ba kowa da kowa yake zuwa ya gan shi ba, ba wai yana ihtijabi an al'umma ba ne, a'a, tsarin mulki da jagoranci ne, dole ne ba kowa ne zai zo ya ganka ba. Saboda me? Saboda uzurruka na ɗan adam da kuma irin shugabanci. Da haka ba laifi ba ne dan wani ya saka appointment, in zaka gan shi ce zo guri kaza, zo lokaci kaza, wannan ba laifi ba ne. Ya zo ya ga Umar, yana zuwa ya ce da Umar, hi! Ka san me hi a larabci? Kalma ce ta fada, kalma ce ta tsawa, ka fassara ta da kaganka kai. Ta ce, ya ce da shi kai, ya nuna Umar fa, subhanallah. Ya ce la tutina aljazala, Wala tahkumu fina bil adli. Me aljazala? La tutina aljazala ay la tutina al'atiyya. Baka ba mu kyauta daga dukiyar gwamnati. Ka riƙe kuɗi Umar. Kuma baka hukunci tsakaninmu da adalci. Malamai suka fassara suka ce a dunkule abin da ya ce Umar ce masa yayi maruwaci azzalimi kawai. Umar ya yunkura zai zubar da shi. Sai shi wanda ya masa hanya dan uwan sai ce ayya ya amiral mu'minin, ka manta da faɗin Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa warid anil jahilin, ka kauda kai ga dukkan wawaye, ka kauda kai ga jahilai. Wallahi ana karanta masa wannan ayar kawai sai yadda ka san ruwan sanyi aka zuba masa ya sauka. Suka ce kana Umar waqafan inda alquran la yatajawazu al-aya. In dai Qur'ani ya ce kaza zai yi to wallahi baya tsallakewa. Sam mai tsayawa ne idan Allah ya faɗa to ba zai ƙetare ba. Ka ji masu mulki na ƙwarai malam. Yanzu Allah ya baka shugaban da ana ja masa aya zai ce an gama, ya ka gani? Za a jefe su a hanya? Za a yi kwamboyi da soja da ɗan sanda? Za a tsare hanya awa 3 kafin su wuce? Babu. Me yasa ake wannan? Saboda an yi abubuwa ne wanda ba na daidai ba. Tunda ka zalunce su kana jin tsoron kar su jefe ka, kar su cuce, kar su kashe ka. Umar da kansa yake ɗaukan abinci da daddare a matsayinsa na Amirul Muminina, yana dakon abinci, yana bin gidan talakawa, yana raba musu iya abin da zai iya. Bai da mota, bai da jirgi, bai da kaza, bai da kaza, amma akwai jaki. Bai ɗora ma akan jaki ba fa, akan jaki ma bai ɗora ba, a gadon bayan sai ɗauka. A riwaya aka ce lokacin da Umar ya rasu, aka zo za a binne shi, ana masa wankan gawa, sai aka ga wani babban tabo a gadon bayansa. Aka ce wannan fa tabo da kanta, kanta irin in mutum yana yawan riƙe fartanya ko wani abu, ai hannu yana kanta, shi a gadon baya. Aka ce ai tsabar dakon abinci ne da yake da daddare yana bin gidan talaka yana bashi saboda ya sauke nauyin Allah. Amma yau duk da wannan da abin da Umar yake yi, wani ya zo ya ce da shi marowaci kuma azzalimi. Yanzu wannan rayuwar ba ta cike da jarabawa. Wani zai ce to ya aka yi mutumin ƙarya yayi? Shi asali mutumin ya musulunta ne sai ya ridda, sai kuma ya daɗa dawowa musulunci lokacin Sayyidina Abubakar. Sahabi ne lokacin annabi, ya kuma sai ya ridda, sai kuma ya dawo musulunci. To sai ya samu tsarin ba iri ɗaya da lokacin da annabi yake masa ba. A lokacin manzon Allah yana raba ataya. Me ataya? Idan gwamnati ta samu wadatattun kuɗi, in ta sauke dukkan nauyin da za ta yi, to takan bi mutane tana rarraba musu kuɗi, ko suna aiki ko ba su aiki. Akwai wannan a tsarin hukuma. Dan gwamnati ta ba wa wasu kuɗi su je su biya bukatunsu ba laifi ta yi ba, ai 'yan ƙasa ne suna buƙata ne. Da a ce gwamnatinmu za su rinƙa raba mana a tsayan nan, kaga ai da mun huta. To akwai wannan babin, annabi yana bayarwa a lokacinsa. Wannan bawan Allah da ya zo lokacin Umar, shi kuma Umar sai ya ce a yanzu an samu buɗi, wasu sun yi kasuwanci sun samu wadata, wasu sun yi noma sun samu wadata a cikin musulmi, sannan kuma garurukan musulunci sun daɗa faɗaɗa, an samu futuhatul islamiyya da yawa, ana buƙatar ayyuka da yawa, larurori na musulunci sun yawa, masu buƙata sun yawa. Sai ce wannan kuɗi na ataya ni na dakatar da shi a mulkina, kamar yadda annabi yake bayarwa, ni yanzu ba zan bayar ba, zan yi wani aikin wanda yake maslahatul amma, kamar misali asibiti, kamar misali hanya, kamar misalin nemo ruwa, kamar misalin odar abinci a sauƙaƙa farashi. Shi kuma a tsarin mulkinsa abin da ya fifita kenan. Yanzu misalin da ya zo shi Umar abin da ya ɗauka, da ya zo yana ware wannan ya bashi dinari kaza, wannan yana bashi dinari dirhami kaza, sai ca to ai mutane suna buƙatar asibiti, suna buƙatar magani, ko kuma ai gari kaza ba su da rijiyoyi a tona musu, ko kuma ƙauye kaza ba hanya. To sai ya ɗauki wannan kuɗin a baya da yake bayarwa sai ya je ya yi aiki na jama'a gaba ɗaya. To she wannan mutumin sai ce kawai Umar ya zo yana mana mulkin zalunci, yana cinye kuɗin al'umma, yana kaza yana kaza. Ka duba tun wancan lokacin.
Ya yi haƙuri ko bai haƙuri ba? Ya yi haƙuri. In kun lura da magana ta, ina yi ina ɗan raba ƙafa ne cewa wannan shugaba ne ga yadda ya kamata yi, talaka shi ma ga yadda ya kamata. Kenan kowannen mu linabluwakum ayyukum ahsanu amala ɗin nan tana kansa, kuma sai an bi shi. Da haka gabar farko da nake son nuna mana, wannan rayuwar a cike take da jarraba, ko ka samu ko ka rasa, ko a soka ko a ƙika, ko a san ka ko ba a san ka ba, ko ka zama mai ilimi ko ka zama jahili, ko ka zama mai kuɗi ko ka zama talaka, dole ɗayan biyu ne. Amma me ake so? Iman. Ita duniya kaɗan ce, ba ta da yawa wallahi. Ba za ka gane duniya kaɗan ba ce sai ranar da ka mutu aka binne ka a cikin kabari. Suka ce hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min aldhalili. Duniya ce ta fi kaɗan kaɗan. Duk abin da kake tsammanin kaɗan ne, to duniya ta fi shi ƙaranci. Ba za ka gane ba ranar da ka kwanta ka ɗaga kanka ka ga tukunya ko azara ko ganye, ka ga cewa yanzu har na gama rayuwar duniya, ka shiga rayuwar me? Rayuwa ta gaba da za mu yi magana akan ta, rayuwar barzakh. Wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'asun. Wa min wara'ihim, a bayan su mutane bayan sun gama rayuwar duniya in sun mutu, to akwai rayuwar barzakhu. Wannan rayuwar ba rayuwar lahira ba ne. In ka mutu a kabari za ka rayu, ba rayuwar lahira ba ne. Bahaushe yana cewa lahira lahira, ya tafi lahira, bai je lahira ba tukuna. Lahira ranar tashin kiyama kenan, wurin raba aljanna da wuta, wurin lissafi, wanda za mu zo bayani insha Allah a taƙaice. To idan mun fahimci wannan duniyar haka take, ba mai daɗi ba ce. Ali bin Abi Talib wata rana ya zauna ya miƙe ce, ya duniya gurri ghairi, ya duniya ruɗu wani ba ne, wa tallaqtuki thalatha, tallaqtuki thalatha, na sake ki saki uku. Suna da hankali sun gane. To a taƙaice duka wannan bayani da nake ni ba kuma yana nufin mutum ya zauna bai fita ya nemi abin da zai ci ya sha ya rufa wa kansa asiri ba. Babu alaka tsakanin wancan zancen da wannan. Idan manzon Allah a duniyar ya rayu, ya fita ya nema, ya yi kiwo don a biya shi. Kuntu ar al-ghanama li ahli makkata ala qararit. Annabi ya ce ina kiwon tumaki wa mutanen Makka. Ka duba fa annabin Allah ya shiga garin Makka ya yi kiwon tumaki don a biya shi. Dabbobin mutane bai da akuya ko ɗaya. Ka duba kiwo, ka duba yadda mutum zai shiga daji ya riƙe sanda ya nemo musu ruwa ya kore su nan. Ya yi kiwon tumaki, ya yi kiwon kaza, ya yi kiwon kaza. Ashe Allah yana shirya shi ne don a bashi babban kiwo, kiwon ɗan adam. To wanda ya kiwon akuya mara hankali, ya yi kiwon raƙumi mara hankali, ya ci nasara, to ya zai kasa kiwon ɗan adam? Amma fa biyan sa ake. Ya ɗauki kayan talla na Khadija ya tafi ƙasar Sham, ba ma ƙasarsa ba, har Sham. Yadda ɗan kasuwa ke tafiya a laftawa raƙumi kaya a tafi. A hanya nan ma aka yi ta ganin alamar annabta a tattare da shi, suna ta bayyana. Amma bai daina zuwa ya kasa kaya ya sayar, a ɗauki riba a bashi ya sa aljihunsa ya kashe ba. Ashe wannan yana nuna ko mai da'awa ne yana buƙatar kuɗin da zai rayu. Abubakar ba shi ne na biyu ba bayan annabi? Ma'ana shi ne number 2 bayan manzon Allah number 1, shi kuma number 2 ko? Yana zuwa kasuwa. Wannan yadi tsumma shine sana'ar Abubakar. Bazzaz ne. In za ka tambaya me aikin Abubakar, kaya tsummo kara shi kaya yake sayarwa. Da shi ya zama kasur gumi mai kuɗi. Umar yana zuwa kasuwa ya kasa kaya. Umar. A'a, ya canja daga Abubakar ɗinsa? Ranar da aka naɗa shi a matsayin khalifa, ana gama masa mubaya ya ɗauki jakarsa ya rataya zai tafi kasuwa. Aka ce, ya khalifatu Rasulullah ila aina? Khalifatu Muhammad aina, ina za ka je? Yace zan je kasuwa mana. Yace kuna tsammanin nan kun bani shugabancin ku zan zauna da me zan ciyar da iyalina? Ashe ba laifi ba ne dan mai addini ya je ya nemi kuɗi. Ashe ba laifi ba ne dan kaga liman a kasuwa yana nema. Ashe ba laifi ba ne dan shek ya je yana noma.
Ashe ba laifi ba ne dan mutum ya samu wata harka ta business da zai samu karuwa. Ba za mu rayu ba sai mun ci, ba za mu rayu ba sai mun saka, ba za mu rayu ba sai mun yi sutura, ba za mu rayu ba sai mun ɗauki nauyin iyali. Allah bai mana alƙawarin zai rinka turo mana kuɗi daga sama saboda tsabar muna tsoron Allah muna yin sallah ba. Sai an nema, sai ka yi motsi. To annabi yayi. Wani zai ce to bayan manzon Allah yayi wannan an zo ana mulki, to da me yake rayuwa? Shi ina yake samu abin da zai ciyar da iyali da safe, abin karyawa da rana da abin nan. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Duk ganima da aka samu a cikin wannan khumsin a ciki ake sawa a baitul mali, a nan yake bawa. Ibn al-Qayyim yayi bayani, Allah ya masa rahama, da sauran malamai sun yi bayani. Wannan abin da aka samu nan yake bawa marayu ya ciyar da su da wannan ganimar khumus din. Da wannan yake bawa Ibn Sabil, duk wanda ya tafiya guzurin sa ya kare, gidan annabi yake zuwa, annabi ya ɗauka bashi. Marar lafiya haka, wanda ya ci bashi an gagara biya haka, wane ne wane ne, gyaran hanya, gyaran kaza, wane ne wane ne, za a tafi yaƙi, za a yi menene, sannan kuma a ciki yake ɗauka a ciyar da iyalinsa. Bayan annabi ya bar duniya, ummahatul mu'minin ai sun ta zuwa aikin hajji, duk da wannan kuɗin aka yi ta kai su aikin hajji. Kuma gidan manzo Allah ya ci gaba da existing, ya ci gaba da rayuwa. Wani zai ce a to ai su Ahlul Baiti ne ba sa cin sadaka. Ƙwarai kuwa, da wannan kuɗin dai na fai'u, da wannan kuɗin dai na ganima da ake samu da shi ake ciyar da su har ila kiyamis sa'ati. Kuna gane jawabi na? Mu dawo. Abubakar yayi sana'a, Umar yayi sana'a. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya je gidan Umar, ya kwankwasa ƙofa ya sallama, ya kwankwasa ƙofa ya sau uku bai fito ba, ya juya ya tafi. Ashe Umar yana cikin uzuri da larura ne, bai samu fitowa ba. Yana fita ca, alam asma sauta fulan, ba na ji sautin wane ba? Aka ce eh ƙwarai. Yace ina yake? Aka ce ai ya juya ya tafi. Yace ku je ku kira min shi. Hassan Umar yana da yaji. Umar da sanda yake tafiya, baya ɗaukar reni. Haka Allah ya ce ku yi haƙuri, kowane mutum da yanda yake. Akwai wanda za ka yi masa duk wulaƙanci kai masa shi ya shanye ba na, akwai wanda shi kuma haka yake kawai, da kayi ba daidai ba zai gyara maka zama. Da sanda yake tafiya, komin girman kuma zai iya kwala maka ita. Umar, shedan ma fa tsoron Umar yake, ba karanta ba? Idza salaka Umarun fajjan salaka shaytanu fajjan ghayrahu. In Umar ya bi wannan titin, wallahi shedan in ya zo sai ya bi wata hanya ba ita ba, canjawa yake, baya iya haɗuwa su yi kiliya da Umar. Amma Umar yana tafiya, ya ce a kirawo shi, aka kira shi, ya ce kai ya zaka zo gidana kai min sallama in fito baka na? Yace a'a a'a, ai abin da ya faru, na ji annabi ne yana faɗa cewa sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zo ya nemi izini a gidan mutum sau uku bai fito ba to ya tafi. Ko Qur'ani ma ya ce wa idza qila wa in qila lakum irji'u farji'u. Ko sallama kai aka ki a fito aka ce juya, assalamu alaikum wa alaikum salam, in shigo, a tafi, kar ka shigo, to juya, kar ka yi faɗa aikin banza, mu za a yi wulakanci kaza kaza. A'a, Qur'ani ya ce koma, dan ba gidanka ba ne, koma. Umar ya ce a'a, yanzu akwai wannan hadisin? Ya ce je ka nemo mun wani shaida wanda ya san hadisin bayan kai. Abu Musa ya tashi bai tsaya ko ina ba sai ya je cikin sahabbai. Yana zuwa cikin sahabbai ya ce gani nan Umar ya ce ko in kawo dalili ko zai kwala min sanda. Suka fashe da dariya, suka ce yau ka faɗa hannun Umar kenan. Suka ce ina Abu Sa'id al-Khudri? Aka ce gashi nan, a lokacin shine yaro a cikin sahabban. Ya ce gani. Suka ce tafi ka raka shi wajen Umar ka ce kai ma ka ji annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam. Da haka suka je suka yi wa Umar bayani, ga ya ce ga wannan ƙarami ma a cikinmu ya san da wannan hadisin, ya khalifata Rasulullah, ballantana kai. Umar ya ce kash, ba abin da ya shagaltar da ni wasu hadisan nan ban san su ba illa safaq bil aswaq, hada-hadar kasuwanci. Umar fa yake faɗan wannan, ya ce hada-hadar kasuwa. Bukhari ya ruwaito hadisi ya ce kunna natanawabu nuzul inda Nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa jaru li min al-ansar.
Umar ya ce muna canjin zama da zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ni da wani makoci na cikin mutanen Madina. Yaya ake yi? Ba za su iya zuwa karatu kullum kullum duka ba, dan dole sai sun fita sun nemo. Kaji rayuwa ko? Duba matsayin Umar, khalifa ne fa. Hadisi Hassan fa ya zo cewa da akwai wani annabi, da mumkin ai wani annabi bayan manzon Allah lakana Umar. Yace tabbas annabi ya faɗi wannan hadisin ina kasuwa. Ha, ashe ya nemo. Usman fa ɗan kasuwa ne, wannan babban ɗan kasuwa mai kuɗi. Shi kuma oda international businessman ne. Dan Allah ya fitar da shi daga sunan Usman bin Affan. To wai me yasa kuke zargin malaman ku idan sun nemi kuɗi? Me yasa kuke zagin malami aibu? Kuke aibanta shi idan ya nemi kuɗi? Na taɓa haɗuwa da wani a banki wata rana, ina bin layi da ɗan cek ɗina, sai ce a subhanallah malam hadda ku? Na ce to me kake nufi? Na ce ni fa ɗan adam ne, ina da iyali, ina aikin gwamnati, ana bani albashi, ana kaza. A kamar hadda mu da malam miliyoyi zaka ci. Na ce ko ma me zan cire dai ba ruwanka, tunda baka bani ba ai ba za ka ce min kaza ba. Dan renin hankali. So ake aji kana bara. In malami ya je bara ku zage shi, in kuma ya dan yi buge-bugen sa ya dan samu abin da zai shi ma dai ku zage shi. In ya je gona a ce yana son kuɗi, in ya je kasuwa a ce yana son kuɗi. Wallahi ba laifi mutum ya rufe karatu wata rana ya ce zan tafi gona sai na dawo bayan sati 2 ina noma a Taraba. Ya je kula da shinkafarsa, ya kula da masararsa, ya je ya haɗa komai. In yana da cafanansa mai kyau a gidansa ba zai zo ya karamar murya ba, tunda ba za ku iya riƙe malaman ba. Ba za ku iya ba, da an riƙe malamai, amma yanzu wallahi ba za ku iya riƙe malamai ba. Yanzu damuwar ku shine me yasa malam ma ya sa riga, damuwar ku me yasa malam ya gina gida, damuwar ku me yasa malam yake hawa mota. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Da haka a ƙyale malaman nan su ma su je su nemo, tunda ba za ku iya riƙe su ba to ku ba su dama su je su nemo. Kawai abin da ake ki, kar mutum ya wulaƙanta kansa, kar malami ya je ya nemi haram, amma halal wallahi ya je ya kasa. Ga Bukhari shi ma yana kasuwanci, kuɗinsa yake tarawa. Duk garin da ya sauka in zai yi hadisi shekara kaza zai sai ce a gaya mu ina manya-manyan 'yan kasuwan garin nan, wane wane wane, ku je ku karanta hadisi sari, wane wane ne masu amana za ku bani. Sai ya ɗebi maƙudan kuɗinsa sai ya bani, ce aje a yi, mu za mu yi hadisi, kuma in an yi lissafi duk wata uku a kawo mana don mu samu abin da za mu ci mu sha. Ba zai yi bara ba, ba zai yi roƙo ba, ya dogara da guminsa. A riwaya almajiransa suke cewa Imam Bukhari idan aka kawo masa ɗan abin da aka kawo bayan kasuwancin, da shi da almajiran suke cinyewa. Imam Malik, Laisu bin Sa'ad al-Misri shi yake taimaka masa. Laisu mai kuɗi ne, ka je ka karanta me tarihin Laisu, ka je ka karanta fiqhun musulunci, ka ji waye Laisu ibn Sa'ad al-Misri. Ya kira Maliku ya ce kai abokina ne, mutumina ne, aminina ne. Allah ya baka Madina da kewayenta, ni kuma Allah ya bani Misra da kewaye, amma mu Allah ya hada mana abu biyu, a karatun addini ga daula, kuma Allah ya bani kuɗi. Ka gaya mun duk abin da kake ci a wata, ni kuma zan rinka turo maka daga Misra. Yace na hutar da kai, ba sai ka je kasuwa ba Maliku. Haka yake turo wa Maliku, yana biyan bukatarsa, abokinsa ne. Ashe aboki yana taimakon abokinsa in ɗaya ya samu rufin asiri. Mana addinin nan yana cike da alheri da albarka. Usman ya yi odar kaya, ana cikin yunwa, ana cikin talauci. Yana fa matsayin Usman bin Affan, yana ɗaya fa daga cikin namba na uku fa, amma yana kasuwa, laftun kayan raƙuma yake yi. Aka zo aka kawo kayan abinci, ana yunwa. ‘Yan kasuwa suka ji Usman ya yi oda. Usman ya zo, masha Allah tabarakallah. Aka ce nawa ne kayan nan? Ya ce ku taya. Usman yana ciniki ƙwarai, wallahi ba laifi in ka samu business ka yi. Nawa ne? Ya ce albarka. Wannan ya ƙara albarka, wannan ya ƙara albarka, ga kaya yana lafti a kan raƙuma. Ya ce ku je ku samun kayana a sto, ku je ku tara musu, ba ku shirya cinikin nan ba. ‘Yan kasuwan suka ce sun rantse da Allah duk ƙasar nan ba wanda ya isa ya sai wannan kayan sama da farashin da suka siya. Usman ya je ya riƙe kayansa in ba zai sayar a haka ba. Usman ya ce ni kuma na rantse muku da Allah ina da wanda ya siya sama da yadda kuka saya farashi, ku fa ƙara. In ba haka ba fa ni fa ina da wanda ya siya ba. Suka ce in dai a ƙasar nan ne a faɗe shi, waye shi?
Sai ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yace Allah ya saya, ya biya wannan dukiya, wannan kayan abinci a gaya wa talakawa su je su bi layi ga baki ɗaya, za a raba musu fi sabilillah, kowa ya je da jakarsa, na sayarwa Allah. Malam, kaji masu kuɗi masu hidima ga addini. Kai kuma matsalar ka yanzu zuwa kake ka saya ka ɓoye, yayi tsada ka sayar, shine damuwarka alaji. Allah jarbe ka da hawan jini, ciwon zuciya, ɗa mai sakila, wancan ya ci miliyan kaza, wancan yana Ingila ya sace ma miliyan 350, wannan ya yi kaza, motar ka ta yi haɗari, ta faɗa rami, ta ƙone, ta ɗebo kayan miliyan 1000, sai ka biya, asara can shagon ka ya ƙone, bala'i. Saboda mugun nufin da kake da shi. Allah ya maka gata amma baka yadda kai hidima ba. Ita mota in ta sha mai, ta sha mai, bature ma ba ya mata salansa ba, fut tana fidda mai. Duk lokacin da salanta ta toshe, me za ta yi? Bugawa za ta yi. To haka Allah ya dan adam, in ya baka cire ka bayar, ya baka cire ka bayar, ya baka cire ka bayar. Ai rayuwar ba ta da daɗi, mutum ita tarawa, ita tarawa, ita tarawa bai bayar. Aliyu fa shi ma yayi, shi ka san me yayi? Dako. Har dako Ali bin Abi Talib yayi. In na ga dama in ta baka tarihin waɗannan mutane dan a nuna maka rayuwar duniyan ba ta zama ba ne sai an fita an je an nema. Duka jama'a mu dunkule wannan jakar gabaki ɗaya. Na gaya muku waɗannan maganganu ne don ku sani cewa wannan rayuwa ba zama, dole a tashi. Al'ummar musulmi, ku mutunta kanku da neman na kanku. Al'ummar musulmi, ku zama wayayyu, kar ku zama gidadawa. Al'ummar musulmi, ku inganta zamantakewar garurukanku da kasuwanci da noma. Al'ummar musulmi, gwamnati ba za ta iya biya muku biya buƙatar ku 100% ba. Don't deceive yourself. Ka fita, tashi, je ka buga, nema, tattara, har hada. Kowa ya duba hanyar da Allah zai bashi ya ci, ya sha, ya rayu, ya je ya yi. Ku kirkir kasuwanci, ku rinka kere-kere, ku rinka sana'o'i, ku ɗauki 'ya'yanku in sun je boko islamiyya ku kai su gurin koyon sana'a. Ku yi noma, ku yi sana'a. In kuna noma, kuna sana'a, kuna aikinku, ba ruwanku da zaluncin da gwamnati za ta yi muku, sai dai kawai sun zalunce ku, ba su muku hanya ba, ba su sa muku abin nan, kuna da kuɗin da za ku je ku biya kuɗin asibiti. Daga cikin illar da ake wannan al'umma shine a kashe ta da talauci, su lalata kasuwancin, mu zama duk mabarata, ‘yan kasuwanmu sun zama dillalai a ƙasar nan. A ce ɗan China shine zai yake da ‘yancin da zai siyo kayan da ya ga dama. Babban mai kuɗi sai dai ka je kana girmama ɗan China, shi zai baka kaya a sari. Kai ba za ka je China ka siyo ba, kai ba za ka je kamfani ka za ka yi maka ba. Sun gama saboda lalacewar tsarin mulkin, an kashe ƙasar. Su suna can fa. Kai ka taɓa ganin ɗan Najeriya a China yana zuwa yana kawo kaya, ɗan China yana zuwa yana saya? A'a, a can sun ƙera kuma sun biyo mu. Hatta kasuwa fa yanzu, ko bature ko wani farin fata sai ya shiga kasuwar mu, sai ya sai unguwa guda kayan da yake kerawa a kamfaninsa, sai zai yi shipping. Kuma wallahi idan ya zo fitar da kayansa, sai kayansa sun fita daga airport sama da naka wallahi. Wannan wace irin al'umma ce take shugabantar mutane? Wani irin zalunci ne wannan? Forina ya fi ka mutunci a ƙasarka. Kwangilar an lalata ta. In kai kwangilar su karya ka, ba za su biya ka akan kari ba. Duk dan kwangilan da yayi kwangila aka biya shi kuɗinsa, zai ɗauki nauyin iyali, zai biya ma'aikata, zai kaza, zai kaza, zai kaza. An lalata abubuwa. Da haka forinan zai shigo, ba fa musulmi ba ma, ba ma magana musulunci yanzu ake ba, harka ce ta business yanzu. Zai zo ya buɗe shago, shagon da zaka yanka yadi, yadi uku, yadi huɗu, kaga forina fari wai shi ma yana yanka yadi uku, yadi huɗu. To kai me zaka ci? Idan an ji an yi odar kaya, sai kayan su ya fita a airport sama da naka. Idan ka je can kuma ƙasar su ne, can kai ne zaka je ka saya a can. Mun kashe kasuwanci. In sun samu arzikin ƙasa, su shiga su haɗa baki da wasu jaurawa ko wasu hakimai ko wasu abin nan ƙauyawa, su rinka shiga dajikanmu suna tonan arzikin ƙasa, suna packaging, suna tafiya da shi ƙasarsu.
Duk muna kallo, duk mun sani. A lokacin da muke mutuwa da talauci, lokacin da muke mutuwa asibiti ba magani, lokacin da 'ya'yanmu ba su isa su je makaranta ba, duk 'ya'yanmu suna yawo a titi kawai. Ba wanda ya sai je jami'a ya karatu, ba wanda ya sai kaza, ba wanda ya sai. Talauci ya kashe mu. Yunwa, ƙasashe da yawa sun fi ƙarfin abinci da yawa a nan Afirka, wallahi tallahi. Almajiri mai bara ma ba su da shi. In an yi abinci sai dai a zubar da shi a dustbin. Mu yanzu almajirai kamar kudaje. Yabo yabo kana zama kana ci alaji waidi, alaji waidi. Ainu ma ya ishe ka, dole ka ɗauka ka bashi. Kuma kana tuna aya an ce a ba da sadaka. Yanzu ba kana zuwa umra ba, ba kana zuwa Saudiya ba, yanzu abinci ishin su ne. Wallahi tallahi abinci sun gama da shi. Da talaka da mai kuɗi, kowa yana cin abinci da nama. Je ka kasan Misira, abinci ishin su ne? It's not their issue. Ruwan sha, abinci ba shi ba ne. Wutar lantarki an gama da ita. Kai ko Allah ya jarabe ka har yanzu wuta ma baka da ita a ƙasar ka. Sai hawa motoci masu tsada. Kan maka ban takarda yanzu zan tsaya, tunda an fara taba abubuwa ai kwatse da ni yanzu. Ku tsiyar ku kenan wallahi, ku bari a faɗi gaskiya ba za ku bari ba. Malam bari in dakata. Shikenan na fara ɗaukan zafi ne kan na je in shiga wani guri suka tsaye da ni. Ga kuma dattijo na malami na yana zaune. Insha Allah ta'ala na yi magana akan rayuwar duniya ta isa, tunda daman ba mutuwar muke so ba, Allah raba mu da ita, Allah sa a gama lafiya. Wannan barzakun ku rabu da ita, ku batta kawai. Lahira kuma Allah sa mu je lafiya. Ba shikenan ba dai? Akarmakallah, ni dai a nan zan dakata. Insha Allah ta'ala sai mu jira gwalagwalan da za su zo daga bakinka. Ku yi haƙuri da ni dan Allah, ku yi haƙuri. Ina da damuwa ne wallahi a cikin zuciyata. Wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah. Amin.
Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Amin ya rabb.
Wannan abubuwa da muka saurara kuma Allah ya amfane mu, wanda ake da buƙatar mu gyara kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. A insha Allah ta'ala za mu miƙa ma Dr. Muhammad Yunus insha Allah ta'ala abun bayani ya ji muhadarar malam tun daga farko har ƙarshe.
Shaykhana.
Ya kuma yadda abubuwa da malam zai ƙara wa cikin bayanin da malam yi, Allah ya dace da mu gaba ɗaya.
Jazakallah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya sani abin da ya kawo ni shine jin wa'azi, amma kuma kaddara ta faɗo kaina an ce lallai lallai sai na ce wani abu. Ni kuma ban shiryo komai ba, Allah ya sani. To amma abin da zan yi a cikin bayanan da malam ya yi, zan akkada kan abubuwa guda biyu. Abu na farko, farkon maganar malam ya ɗan yi tsokaci akan magabata, kuma ya ɗauko misalin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da malaminsa Ibn Taymiyyah rahimahumullahu ta'ala. Wannan sai ya sa na tuna da yanayin da muke ciki a ƙasarmu, cewar ana son a fifita mutanen baya akan mutanen farko. Kai balma akwai da'awar cewa ana son a yanke mu baki ɗaya daga mutanen farko. Abinda malaman sunna suka gamsu da shi shine kakab duniya baki ɗaya ba taɓa samun wani zamanin da yake cike da ilimi da alkhairi kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisi ne ingantacce, khairun nasi qarni thumma alladhina Yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karni ɗaya shekara 100 kenan. Thumma alladhina yalunahum, 100 plus 100 shekara 200 kenan. Thumma alladhina yalunahum, shekara 100 plus shekara 200, 300 kenan. Khairun nasi, fiyayyin mutane. Malamai suka ce tun zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa yau ɗan nan, idan ka cire annabawan Allah da manzannin Allah, waɗanda suka fi kowa su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke bin su da waɗanda suke bin su.
Ya Rabbi.
Ta saboda haka idan kana maganan yawan ilimi, ni da a iya fahimta ta, na rantse da Allah ba wanda yake sahabban manzon Allah ilimi.
Allahu akbar.
Idan kana maganar tsoron Allah da yawan albarka da alkhairi, zan iya maka rantsuwa da Allah babu wanda ya kai su. Akwai wata ibara ta zalunci da malaman baya suka shigo da ita cikin maganganunsu. Idan suka zo suka yanko maka wata matsala, sai su kwatanta maka matsayar magabata da matsayar waɗanda suka zo daga baya na malamai. Sai su ce maka as-salaf aslam wal khalaf a'lam wa ahkam. Wannan ibara ce ta zalunci. Me ake nufi da as-salaf aslam? Magabata sun sallama, ma'ana ba su sani ba. Wal khalaf a'lam, su kuma waɗanda suka zo daga baya su suka fi sani. Wa ahkam, su suka yi hukunci. Wanda ban mantawa, muna jami'a Islamiyya, ina jin 1993, akwai babban lakcan da babban malami Aidul Qarni ya zo yayi, shi kuma sai ya sanya taken as-salaf aslam wal khalaf, as-salaf aslam wa a'lam wa ahkam wal khalaf azlam.
Allahu akbar.
Wa'ancan su suka fi kuɓuta, su suka fi ilimi, su suka fi hukunci. Shekarar jiya ina Kaduna, kai jiya jiya ma ina Kaduna, ake hira da ni a wata tasha ta talabijin, nake gaya musu cewa fi sabilillahi za ka ga yanzu muna da wasu ilimuka wanda mutane suke ganin cewa ilimi ne wanda sahabbai ba su da su. Muna ilimin fiqihu, su ba su san wani abu fiqihu ba. Usulul fiqi ba su san shi ba, balaga ba su santa ba, nahau ba su san shi ba, adab ba su san shi ba. Sai wa'an suke ganin cewa mu da muka san wannan ɗin mun fi wa'ancan. Na ce ai mu jahilcinmu ne sa aka ƙago mana wa'annan ƙa'idodi don mu koya. Amma su wa'ancan bai san nahawu ba kuma zai maka magana ba za ka taɓa jin kuskure ba. Duk littattafan nahawu da aka tara su muke haddacewa, ka kira wani professor ya ma magana na awa kai na minti 5 ka gani, wallahi sai ya kwamsa. To saboda haka iya da matuƙar muhimmanci mu san cewa idan aka yanke mu daga magabatanmu, wallahi al'azim an yanke mu daga musulunci. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. To saboda haka wa'ancan bayan Allah sun riga sun tafi da imani da yawan ilimi da alkhairi da albarka. Kai iya kusancinka da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya yawan iliminka da imaninka da alkhairinka. Iya nisanka daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, iya yawan sharrinka da jahilcinka. Mu san wannan ka'idar. Na tabbatar mana da wannan ne saboda waɗanda suka zo suke cewa su qur'aniyuna ne, ka'idar su ta farko shine a yanke ka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba ka da shi, sannan duk wani magabaci kuma a raba ka da shi. Yanzu dan Allah ka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa, ka zo ka rabu da Abubakar, ka rabu da Umar, ka rabu da dukkan sahabbai, shikenan sai ka riƙe masu suka. Wa za ka riƙe?
Fi sabilillah.
To Allah ya sa mu dace. Wannan shine mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu da malam ya tattauna ita ce mas'alar mu mayar da hankalinmu wajen neman lahira. Jama'a, mu mayar da hankalinmu wajen neman lahira.
Dukkan mu sanin mu na cewa wannan duniyar ƙarara ka yi shekara 60, ka yi shekara 70, kamar yadda zo cikin hadithi, a amaru ummati ma baina 60 wa 70. Mutumin da ya shekara 70 zuwa 80 ma yanzu, malam haƙura nawa ne suka saura a bakinsa? Nama kana ji kana gani sai dai ka bari. A kawo ma mace ba yadda za ka yi da ita. Ta saboda haka rayuwar takaitacciya ce, ba a buƙatar mu mayar da hankalinmu sosai kanta wajen ƙoƙarin tara dukiyoyin da ba za su raka mu zuwa kabari ba. Iyaka a mana hisabansu, amma kuma mun gama wahala mun tara wa'insu suna cinyewa. Ɗazu-ɗazun nan yana tare da wani bawan Allah, muke irin wannan hira da shi kafin taho nan ɗin nan. Muke hiran wani bawan Allah da ya rasu, musulmi mai alkhairi kwanan nan, wanda kuma duniyar musulmi sun shaida masa cewar yana kashe kuɗinsa fi sabilillah. Muna fata Allah ya gafarta masa. Amma abin da aka bari, abin da ya bari a account na kuɗi kawai raw cash, labarin da aka bani idan gaskiya ne, an ce tiriliyan 63 ne ko da 4. Wala in ka san ba wannan bawan Allah ko haka ne da gaske?
Ƙwarai haka aka faɗa.
Tiriliyan 63, a batta tiriliyan 63 naira.
Banda kadara.
Banda motoci, banda gidaje duk faɗin duniya, banda kamfanoni, banda abubuwa da yawa. Da rijiyoyin mai. Bawan Allah da ya zo muke hira da shi ne ce wallahi tallahi inda ni ne da na gama raba su kafin bar duniya. Inda Allah zai bani wannan, akalla ka raba kashi uku, kwashi kashi biyu ka watsawa 'yan Najeriya. Kashi ɗin da ka tafi a maka hisabi akan ta ta isa. Ƙwarai da gaske. Yanzu shi zai sha hisabin tiriliyan 63, masu more wannan tiriliyan ɗin suna nan suna morewa. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. To min aina iktasabahu dai zai sha wannan tambaya. Mana idan kana da hikima, kana da basira, me amfanin barin irin wannan dukiyar? Kai baka ci moriyarta ba, amma za ka sha tambaya a kanta. To lokacin ba lokacin tsawaita bayani ba ne. Allah ya saka wa dokta da alkhairi. Irin wannan gayyata da aka bashi kuma ya amsa, Ubangiji Allah ya dora masa akan mizani. Ilmantar da al'umma da tarbiyyantar da su da wayar musu da kai game da addini. Ba dare ba rana jihohi suke yawo suna tafiya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba su kariya. Kuma wannan aikin da suke yi, Ubangiji Allah ya karɓa ya dora musu akan mizanin alkhairi. Mu da muka zo sauraro baki ɗaya, Allah ya sa mun ji da kunnen basira kuma za mu yi aiki da shi. Ubangiji Allah madaukin sarki yadda ya tara mu a wannan masallaci, muna roƙonsa ya tara mu tahta arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu fi mustaqarri rahmatihi fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Da wannan zan takaita. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.
Jazakallahu khair. Allah ya saka mana da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya tsawaita mana nisan kwana da za a ci gaba da amfanuwa da shi da kuma al'ummar islamiyya gaba ɗaya. Wannan magana da Sheikh ya rufe mana da ita ta taka tsantsan da duniya da bi a hankali da ita, haka take a littafi, haka yake a rubuce. Ya rage gare mu mu yi ƙoƙari mu aikata abin da aka umarce mu mu aikata. Wato malam, wani abun alheri da nake so in sanar da kai in kuma sanar da al'umma. Wannan bawan Allah da Allah ya masa wannan ni'ima, karab kacab a iya sanin mu, shaidar malamai, karab kacab ƙasar nan gaba ɗaya ba mutumin da yake bunkar da kuɗinsa yake aikin Allah irinsa. Idan aka buga lissafin kuɗin da ya bunkar, kuɗin da ya bawa Allah, Wala Allah su yi kankan kan da wannan kuɗin da ya bari, ko su fi su ko kuma su yi ƙasa da su kaɗan. Yanzu yanzu za ka zo akan ba abin da yake kashe kuɗi, iyalansu suke faɗa mana ba abin da yake kashe kuɗi a kansa irin harkar addini. Da an zo masa da bayani in dai ya gamsu, yana da diddigi, in ya gamsu yanzu sai ya ce a baka cek ɗin miliyan 1000, wannan miliyan 500, miliyan 100, miliyan wannan yadda ka san ba da 1,000 2,000 ne a wajensu. Ya yi ƙoƙari ya gina duk yawanci mu'assasat na addini na Ahlus sunna, sai ka ga babu inda bayi da gudunmuwa. Idan ka je asibitoci, dan manyan asibitocin ƙasar nan akwai gine-gine nasa ga baki ɗaya. Akwai wani babban asibiti ma a Najeriya ba kusan ginin sai na kowa yawa. Masallatai ko ba a irga su, makarantu ko ba a irga su. Ya yi aiki, ya yi ƙoƙari. To da masu kuɗinmu kamar yadda ka faɗa za su yi amfani da irin yadda dattijon nan bawan Allah nan ya yi, da ba su rinka mutuwa suna barin kuɗaɗe masu tarin yawa irin wannan ko wanda suka fi su ba. Da haka ku yi aiki da abin da Allah ya baku, ku bar tarihi mai kyau. Duba yadda Allah ya girmama shi. Muttafaqun alaihi, ya samu yabo, ya samu addu'a. Kuɗi dai ayi wa Allah aiki, taimako dai, gidajen zama dai, abinci dai, taimakon malamai masu da'awa, kuma ba wanda ya kai shi, kuma baya so a sani. Kuma ka san me malam? Mata ala sunna. Babban ni'imar da Allah bai san bid'a ba, baya alaƙa da ita. Wallahi malam haka yi mutu. Da ka zo kana masa magana shirme ma dariya zai. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya yafe masa. Allah ya ji kansa da rahama. To malam Allah ya mana afuwa. Allah ya yafe mana. Ni dai yanzu zan dakata a nan, zan tattara nawa yanawa sai mu miƙa hukumar masallaci in suna da saƙo da za su faɗa su faɗa, babu kuma a yi sallah a sallama mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira a gurguje ciyaman wannan masallaci ya miƙa godiya ga malam da sauran al'umma da suka halarci wannan muhadara insha Allah ta'ala.
Bismillah.
Assalatu wassalamu ala rasulillah. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna mana wannan lokacin mai albarka. Kuma muna wa malaminmu addu'a na alkhairi. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya ansa mana wannan gayyata. Allah ya sa masa a mizanin aiki. Yanda malam ya zo cikin koshin lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya koma gida lafiya cikin iyalansa lafiya. Allah ya saka wa malam da alheri. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan iyayensa, Allah ya rahama musu. Allah kuma ya albarkaci zuri'arsa da kuma babanmu da yake zaune a koda yaushe idan muka gayyace shi baya gajiyawa, za ku ga yana nan a gaba. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya dubi bayan shi, Allah kuma ya albarkaci iyalansa. Kuma muna wa jama'a addu'a na alheri. Yanda kuka zo lafiya, Allah ya sa ku koma gida lafiya. Allah ya saka kowannen ku da alheri. Still dan Allah muna daɗa tunatar da jama'a, idan ba ku manta ba, a nan muka gayyaci babanmu ya zo, shi doctor kenan, muka roƙe shi akan karatu na dukkan talatan ƙarshen wata, kuma cikin yardan Allah ya ansa wannan alkawari. Kuma kowane talatan ƙarshen wata malam yana zuwa ya gabatar mana da karatu. To amma abin mamaki, so tari sai mu ga babu jama'a.
Amma idan muka ce misali ga muhadara sai mu ga jama'a sun zo. To muna so don Allah mu sa a zuciyarmu dukkan talatan ƙarshen wata, idan ba akwai matsala ba kam, malam yana zuwa nan ya mana karatu, kuma gaskiya karatun akwai fa'ida sosai. Wallahi karatun akwai fa'ida. So mu dinga ƙoƙari mu dinga duba dukkan talatan ƙarshen wata, to mu dinga ƙoƙarin zuwa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mana a mizani. Bayan haka akwai karatu da ake a nan masallacin, shi ma dukkan Asabar, shi ma Malam Sani Abu Ruqayya shi ma yana gabatar mana da wannan karatun, shi ma sosai akwai fa'ida. Bayan haka sil akwai Malam Naziri, shi ma duk ran Juma'a akwai karatu da yake gabatar mana da daddare a wannan masallacin. So da mu da ku za mu taru mu raya masallacin. Wannan abin da ya kamata mu dinga yi kenan. Allah subhanahu wataala ya saka da alheri. Baran gushe ba, muna wa ma'assasin a wannan masallacin, watan shi Alhaji Ibrahim, addu'a na alheri. Baya gari, da yana nan da muna tare da shi. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya albarkaci dukiyarsa ya kuma sa masa a mizanin aiki. Bayan haka, ‘yan uwa, abokanan aiki na alheri, ‘yan kwamiti, ina masa addu'a na alheri. Dukkan wayannan yiwuwan wannan aikin tare da su ake wayannan ayyuka, a gudu tare a tsira tare. To muna musu addu'a na alheri, Allah ya sa masa a mizanin aiki. Da wannan zan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.